Tun a fari nake nazarin so, na gane cewa da ke na yi dace. Zo ki faɗa mini sirrin so, zuci ta shaidan da kin iya zance. Nai miki tanadin gora fari guda wanda zan baki. Na sake kalbina ruhina san babu tamkarki. Zo ya ki mai suna sirina rai ke yake ra'ayi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Hurayya, wallafar Aisha ɗan Sabo. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Aliyu yana wa Hurayya faɗa akan sanya zobe, har take cewa bata san ba shi da kyau ba, amma ba za ta kuma sawa ba. Nan ne muka tsaya, in za mu tashi. Ƙarfe 9 Hurayya ce ke birgima bisa gadon Hajiya tana kuka. Hannuwanta riƙe da mararta da ke tsananin ciwo. Hajiya na riƙe da ita tana tofa mata. A'udhu billahi wa qudrati min sharri ma'judu wa uhazzir. So bakwai bayan ta yi bismillah ƙafa bakwai. Tofa ta cikin table water da ke cikin cup. Ta kai bakin Hurayya tana faɗin, "Yi bismillah ki sha wuri. Ni wannan ciwon marar naki yana bani tausayi wallahi." Da ƙyar ta shanye, hawaye na bin fuskarta. Faɗi take, "Hajiya, marata, ciki na, zan mutu." Ya yi sallama ya fi sau uku a falon ya ji shiru. Hakan ya sa kai tsaye ya nufi bedroom ɗin. Yana tura kansa ciki ya fara jiyo kukan Hurayya, cikin sauri ya ƙarasa shiga. Can ya hango su tsakiyar gadon Hajiya, Hurayya na ta juyi riƙe da mararta da take ji tamkar za ta tarwatse. Sai uban zufa take haɗawa. Cikin sauri ya zauna a bakin gadon yana faɗin, "Hajiya, lafiya? Me ya same ta hakan?" Ya yi tambaya a kiɗime, idanuwansa a kanta. Sai zuban hawaye take yi. Rigar bacci ne a jikinta, vest da dogon wando, sam babu bra a jikinta. Saboda ƙirjinta da ke mata ciwo, a duk sanda za ta yi period. Sai dai ya cika tab da dukiyan Fulani. Kallo ɗaya Aliyu ya wa ƙirjin Hurayya, ya yi saurin ɗauke kansa. Yana jin bugun zuciyarsa na ƙaruwa, ga kukanta da yake ji har cikin ƙwaƙwalwarsa. "Aliyu, ciwon mara take, haka muke fama duk wata tun da ta fara. Wallahi tausayi take bani Aliyu. Ka san shi bai da magani sai dace. Wani ma sai ya yi aure yake denawa. Kai wata ma ƙaruwa yake in ba haihuwa ta yi ba." Magana Hajiya da ta katse zaren tunanin Aliyu. Ya dubi Hajiyan, fuskarsa ɗauke da damuwa yake faɗin, "Yanzu haka take yi duk wata Hajiya? Kuma kuka bar ta bata taɓa ganin doctor ba? Kai ina? Tashi za ta yanzu mu je gurin Dr. Masari. Bari in kira shi in ji yana gida ne ko asibiti." Ya ƙare magana yana kiran lambar Dr. Masari. "To Aliyu, sai ku je ɗin, ni dai Habiba zan ma waya a nemo mata na gargajiya. Ka san an fi sa'a, sai kaga ta samu sauƙi sosai. Amma ku je ɗin." Hajiya ta yi magana tana duban Hurayya da har yanzu take hawaye. Hannuwanta har zuwa lokacin dafe yake a ƙasan mararta. Gani take tamkar idan ta cire, ciwon ƙaruwa zai yi. Tun da ta fara period take wannan wahalar. Take ji ko sunansa aka ambata sai gabanta ya faɗi. Yin ta karo na huɗu kenan. Riga doguwa Hajiya ta ciro mata ta sanya mata akan vest ɗin jikinta da dogon wando tana faɗin, "Za ki iya tashi ko sai ya riƙe ki?" Ta yi tambaya tana duban Hurayya, wacce ita kuma Aliyu take duba, da ya maido da idanuwansa kanta ganin an rufe abin da ke ɗaga hankalinsa ɗazu da ya yi tozali da su. "Ba zan iya ba Hajiya, marata zai rabe gida biyu Allah kuwa." Ta ƙare magana wani hawaye na shatata a fuskarta. Sai da Hajiya ta yi murmushi duk iya yadda take jin tausayinta. Wai mararta zai rabe gida biyu. "Aliyu, to kaji ba za ta iya ba." Hajiya ta faɗi tana zura mata hijabi a wuyanta. Riƙo ta yi suka fito falo, sai lanƙwashe masa take, wanda yake ji kamar ya ɗauke ta cak. Haka dai yana lallaɓa har suka fito waje. Ɗaukan ta yayi zuwa parking space, ya sa ta a mota suka fice zuwa hospital. Domin Dr. Masari ya sanar masa aikin dare yake yi. Tambayoyi mata ya duba ta. Pain relief ya rubuta mata ya miƙa wa Ali ya fita. Ya je siyowa. Shi kuma ya mai da dubansa ga Hurayya yana faɗin, "Ya pretty, ki yi haƙuri kin ji, za ki samu sauƙi. Gaskiya kina da kyau. Bari Aliyu ya zo in yi kamun ƙafa." Ita dai Hurayya idanuwa kuma take bin Dr. Masari da shi ba tare da ta tanka masa ba. Tana ji da kanta. Kuma ba haka ba, ita ba mai yawan magana ba ce. Aliyu na shiga riƙe da ledan maganin a hannunsa ya dubi Hurayya da ta lumshe idanu. Yana faɗin, "My little pretty, tashi mu je ko? Dr. Masari mun gode, but wai babu abin da za a mata ne ya daina gaba ɗaya?" Mr. Aliyu kenan. Shi wannan matsalar ba a son yawan shan magani mai ƙarfi idan ana yi, saboda at the end Sai mahaifa ya rauni. Sai kaga bayan yarinya ta aure ciki baya daɗewa a jikinta, sai ta dinga samun yawan ɓari da dai sauran matsaloli. So shi yasa yafi kyau a ba su abin da zai rage zafin raɗaɗin ciwon da suke ji. Kar ka damu, very soon idan ta yi aure da zarar sun san juna, za ta samu sauƙin wannan matsalar. Ya ƙare magana yana kallon fuskar Aliyu. Kai Masari, forget about this chapter duka. Hurayya nawa take da har za a fara maganar aure? Shekara 15 fa. Ya ƙare magana yana rungumo ta jikinsa, ganin yadda take a tsaye tamkar za ta faɗi. Dakta Masari ne ya dariya yana faɗin, gaskiya ne Aliyu, gara ta sake sanin ciwon kanta, ta sami ilimi sosai. Wani lokacin auren wuri ba shi da wani amfani in ba a dace da namijin da ya san ciwon darajar mace ba, sai ka ga at the end an kashe mata rayuwa tun da ƙuruciyarta. Anyway, ni dai zan biyo layin manema. Gaskiya ta mun Aliyu. Dan idan na samu wannan big girl ɗin, ni ma ai na gama aure a duniya Aliyu. Ya ƙare magana idonsa ƙyar akan Hurayya da yake binta da kallon ƙuralla. Zuciyan Aliyu ne ya ji yana suya. Wani ɓacin rai ne ya ji yana tasowa yana mamaye zuciyarsa. Bai jira komai ba, kawai ɗaukan Hurayya yayi cak zuwa mota. Gaba ɗaya haushin Dr. Masari ya rufe zuciyan Aliyu. Duban Hurayya yayi wacce idanuwanta ke limshe. Ganinta da hijab ya sanyaya zuciyarsa. A yanzu duk wanda ya ga Hurayya sai ya tanka kyawunta. Hakan har ya fara damun zuciyar Aliyu. Shashsheƙan kukanta ne ya katse masa zancen zuci. Ya dube ta yana tambaya, yaya ne Huri, har yanzu maran ne? Gyaɗa mai kai tai alamun eh, sannu yanzu dai zaina, bari mu ƙarasa gida. Ki sha magani kin ji? Sorry. Aliyu ya faɗa cikin sigar lallashi. Cikin ikon Allah kafin ma su ƙarasa gida ta ji ya faɗa mata. Ɗumin da ta ji a ƙasan ta ya ba ta tabbacin jinin ya zo. Ƙirjinta ne ya buga cike da tsoron kar Aliyu ya mata faɗa. Don ta san dole wajen zaman ya ɓaci. Turmin da yawa ya taho mata, uwa uba wani kunya ta ji ya rufe ta. Ta da ita a matsayin yaya take duban Aliyu, tamkar uba yake a gare ta. Yanzu da shi ke riƙe da ragamar rayuwarta, amma abin da jin kunya. Haka suka iso gida, zuciyar Hurayya na cike da tsoro da kunya yadda za su kwashe da Aliyu. Yana gama yin fakin, saurin buɗe ƙofa ya fito, zagayowa ya riƙo hannunta, sai ta kasa tashi illa dubansa da ta yi cikin narke murya mai cike da shagwaɓa. Fuskar nan fal tsoronsa take faɗin, please ka yi haƙuri ya Aliyu, wallahi ban san zai taho ba. Ni ma jinsa ne kawai, don Allah ka yi haƙuri. Na san na ɓata seat ɗin. Ta kai ƙarshen maganar tana hawaye. Duban ta yake ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta. Sosai yake jin wani abu na bugun zuciyarsa. Komai na Hurayya na taɓa mind ɗinsa. Ɗago da ya fito da ita yana ɗora idanuwansa a seat ɗin da ta tashi. Kasancewa haske ne tar ya haska ko'ina a wajen gidan. Ko allura ya faɗi za ka ɗauki abinka. Take ya gane me take ma magiya a kansa. Bai san sadda ya murmushi ba yana duban yadda ta yi ƙasa da kanta. Sam ta kasa dubansa. Kar ki damu ƙanwata, ai larura ce. Yanzu dai za ki iya tafiya ko sai ya Aliyu ya sake ɗaukan ki? Zan iya. Hurayya ta faɗi tana son ya bata hanya ta wuce. Matsa yayi ta fara tafiya a hankali tana duban jikinta da ya ɓaci. Shi kuma ya rufe motan bayan ya ɗauki leda maganin ya bi bayanta. Hajiya na ganin yadda ta shigo tana tattara jiki. Ta harbo jirgin, hakan ya sa ta faɗin, to maza ki shiga ki gyara jikinki. Alhamdulillah ai tunda ya taho yanzu za ki ji sauƙi. Hurayya na shigewa Aliyu na sanyo kansa cikin falon. Zama yana nuna Hajiya yadda Hurayya za ta sha maganin ya mata, sai da safe ya wuce part ɗinsu. A bedroom Samha ya isko ta tana tsaye tana ƙoƙarin jona wayarta a caji. Aliyu ya shigo. A lokacin agogo ke buga 10:30, tana sanye cikin kayan bacci maroon colour. Transparent ce har yana hango pad ɗin da ke jikinta da bra. A hankali ya ƙarasa ya sumbaci Balla da ke baccinta sadidan. An mata wanka, an sanya mata kayan bacci marasa nauyi. Kafin ya ɗago yana duban Samha wacce ta ɗauke kai. Ko ba ta magana ba ya san inda ta dosa. Shigowarsa yanzu take ma fushi. Saboda ta daɗe da sanin tun 9 ya shigo gidan. Bai san yaushe Sama za ta bar kishi da shigan shi shashin Hajiya ya daɗe ba. Kansa ya ɗora a kafaɗunta yana faɗin, Samha, ɗauke kan na mene haka? Baki ta buɗe za ta yi magana ya sanya harshensa ciki. Yana mai sake rungumo ta jikinsa sosai. Ya daɗe yana abin da yake sosai da ya tabbatar ya kashe bakin ƙorafin ta laƙwas. Kafin ya sake ta yana faɗin, ina jiran ruwan shayi na, please kar ki ɓata lokaci. Amma Aliyu, ina sha gashi can bisa dining a shashin ka ko? Sama ta yi magana idanuwanta a kansa. Okay. In je in haɗa da kaina kenan ko? Aliyu ya tambaya yana tsare ta da idanuwa. Ɗauke idon nata tai tana faɗin, ni ba nufi na kenan ba Aliyu. Je ka gani nan yanzu. Bai ce uffam ba ya fice abinsa. Hibballa ta gyara kwanciya bayan ta rufe ta. Ta san sam ba ta farkawa sai da safe.
Idan ta kwanta. Addu'a ta yi mata da tofe ta da shi, sannan ta fice zuwa shashin Aliyu. Washe gari, Hurayya ce a part ɗin Samha wajen ƙarfe 11, tana sanye cikin riga da skirt na English wear wanda suka fidda shape ɗinta. Ƙirjinta a cike yake tab, ta yi kyau sosai gaske. Simple make-up ta yi ma fuskarta. Kwance suke bisa three-seater na falon Samha. Hibballa na zaune a kan ruwan cikinta. Sweet suke sha inda ta ba Hibballa ta tsotsa, sai ita ma Hibballa ta sa wa Hurayya nata a baki. Suna ƙyalƙyala dariya abinsu. Samha ce ta fito daga part ɗin Aliyu, ta ci ado. Cikin straight gown na atamfa, ta yi kyau ba kaɗan ba. Hannunta riƙe da wayarta. Tsaye ta akan suna faɗin, ana nan ana ta sana'an ba. Hibballa, dama haka kike buƙata. To tashi zaki, za mu yi aiki da Anti Hurayya. Tashi zaune Hurayya ta tana duban Sama take faɗin, Anti Sama, aikin me za mu yi? Hurayya, wallahi yau Aliyu rigimarsa ya tashi. Wai dambun kaza yake so da cake zai wuce da su Abuja gobe. Shine wai lallai sai ni na yi. Kuma fa siya muka saba yi, daga na yi sha'awa na yi kwanaki ya ci. Shikenan ya ƙirƙiro da fitinan ni yake so in yi. Kin san yayan naki da rigima ne. Sama ta ƙare magana tana ɓata fuska. La ai ba komai anti, da ni so nake na ga na yi abubuwa da yawa wallahi. Da ni ce na iya abin da kika iya Allah anti Sama, har girki da kaina zan dinga yi. Hurayya ta yi magana tana murmushi. Huri kenan, baki san yadda bani ƙaunar shiga kicin ba kenan. Da kuku da komai ina da shi. Wani shiga kicin gaskiya ba zan iya ba. Shi ma Ali ya yi mitan ya gaji. Yanzu ma wallahi dan kar ya tafi yana fushi zan yi, amma ina kawai mutum ya ta fama. Sama ta ƙare maganar tana zama kujerar da ke facing ɗinsu. Shiru Hurayya ta sai dai zuciyarta na mamakin Anti Samha. Ita kan babu yadda za a yi ta iya ba ta ce ba za ta dinga ma mijinta ba. Tana jiya yana faɗin shi miji kullum ana so ka dinga kyautata masa, kana yin abin da zai ji daɗi. Amma sam Anti Sama ba ta son yi wa ya Ali abubuwa da yawa da yake so. Fitowa Ali daga part ɗinsa ne ya katse mata tunani. Tana duban sa yana sanye cikin ƙananan kaya blue ɗin shirt. Ya saka sai wando navy blue, ya yi kyau. Gashin kansa kwance lif, ƙamshinsa shi kaɗai take ji ke tashi. A kusa da Sama ya zauna tamkar zai shige jikinta. Idanuwansa na kan Hurayya da ke rungume da Hibballa da bacci ya fara ɗaukanta. Hurayya ne take faɗin, ya Aliyu, barka da fitowa. Barka dai my little sister. ‘Yar shagwaɓan taki ta yi bacci ne? Gaskiya na ji tsit ba ƙiriniyarta. Ya ƙare magana yana kallon Hibballa. Eh ya Aliyu, ta yi bacci. Za ta bari ma in kai ta room kwanta. Ta yi magana tana tashi tsaye rungume da Hibballa. A hankali take tafiya ta shiga bedroom ɗin Samha. Idanuwan Aliyu na kanta. Ya rasa me yasa Hurayya ke son tsiro da shigan ƙananun kaya da ke fidda cikar halittarta. Kuma ya sani duk laifin Samha ce, ita ke siyo musu idan za ta sai nata. Kansa ya kwantar bisa kafaɗun Sama yana faɗin, wifey, ni kam me yasa kike son siya ma Huri ƙananun kaya ne? Ba ki ga yanzu ta girma ba? Ta zama budurwa? Ni ba ban fiye son irin shigan nan ba ga yarinya budurwa. Haba Aliyu, to ban da abinka a cikin gida fa take saka abinta. Ba wai a titi ka ganta tana yawo da shi ba. Kai fa Aliyu wani lokacin ka fiye takura. Yarinya tana so ba za ta saba ba. Kuma wallahi kyau take a cikin su. Ai Huri ƙarshe ce za mu ja kaya idan isasshun maza suka fara turangalin a gidan nan. Sama ta faɗi ko a jikinta. Baki sake Aliyu ke ma Sama wani irin kallon. Fuskarsa tuni ya haɗe da ɓacin rai. Kafin ya fara magana yana faɗin, look Samha, wannan wani irin banzan magana kike ne? Me yasa kullum kike yawan faɗin irin wannan maganganun banza ne? Ok, so kike a sa mata a baki ta fara sauraron bad boys ko? Duka Hurayya nawa take wai? Yanzu ba za ta shiga senior class. Ba na son na sake jin irin wannan zancen banzan. Kuma ko ta isa yin saurayi, ba zan lamunci tara samari ba. Wannan ba tarbiyyar gidan Aliyu ba ne ba. Please Samha, ki daina irin wannan magana tun kafin ki fara sa shi a zuciyar Hurayya. Karatu nake so ta yi, hakan yasa ba na son ma ta riƙa samun isasshen lokacin kanta sai na karatu. Ya ƙare magana yana tsare ta da idanuwansa. Sama ko mamaki ne fal zuciyarta. Yadda Aliyu ke faman masifa tamkar an ce ga Huri can tsaye da wani gardi. Buɗe baki tayi za ta yi magana sai ga Hurayya ta fito. Hakan ya sa Aliyu kai bakinsa kunnen Sama yana faɗin, please Samha, a bar wannan magana kawai, bana son jin komai ehem. Anti Sama, bari in je in dawo. Ina son ma Rebecca ta yi min kalafa kafin mu fara aikin. Hurayya ta yi magana tana son ficewa daga falon. Aliyu ne ya kira sunanta. Huri, zo nan. Komawa ta ta zauna tana faɗin, ya Aliyu, gani. Idonsa ya sanya cikin nata, hakan ya sa ta kawar da fuska. Tana sauraron jin me kuma ta yi ganin yadda ya haɗe fuska. Ita tun abin da ya faru jiya ma kunyarsa take ji. Hurayya, yanzu haka kike yawo a cikin gidan nan da wannan shiga, ko kunya ba kya ji? Ƙirji a waje duk ga su Bilya su Isa direba na kai kawo. A.
Haka kike fitowa babu ko mayafi? To ba zan ɗauki wannan sakarcin ba. Yanzu ke ba Hibballa ba ce, kin zama budurwa. Kila da Addugu ne ma da ana maganar aurenki. Ban san sake ganin ki da makamancin shiga irin wannan. Kina yawo babu hijabi, kina ji na ko? Ko da kika ga Sama na yi ita ni take wa. Kuma kin taɓa ganin tana yawo maza na ganin ta a haka? Kaɗa kai Hurayya ce alamun a'a. Aliyu ya ci gaba faɗin, to kin gani ke ma bana so kina yi, ke kin ma fi kyau da shigan mu na Hausawa. Maza zai ɗauko hijab ɗin Sama, ki je ki sa, ki je ki cire waɗannan kayan ki sauya wasu. Ya ƙara magana cike da tsawa yana jefanta da harara. Ta gudu ta koma bedroom ɗin Sama ta zuro hijab ta fito. Tana faɗin, ya Ali ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Oya wuce ki tafi ki cire. Sai shegen tsoron tsiya da sauran ba da haƙuri, ai duk laifin Samha ne da take siya miki kayan, amma na san maganin abu, ba sai na ba da kuɗin za a siya ba. Ya ƙare magana ya duban Sama da ke kallon sabon salo gurin Aliyu. Taɓa baki ta tana faɗin, kai Aliyu, wannan ai takura yarinya ne. Ta saka kayanta tana so yanzu ka kore ta ta cire. Miƙewa yana faɗin, Sama ba za ki gane me nake nufi ba. Tunda ke duk abin da kika yi niyya shi kike yi. Ni kuma ba ni son Hurayya ta taso da irin wannan ɗabi'ar Samha. To Aliyu, sai ka yi yadda kake so da ita. Ka ba da cikakkiyar tarbiyya tunda ni ba ni da shi. Sama ta yi magana cike da ɓacin rai. Fita yana dariya ƙasa-ƙasa yayin da Sama ta shige bedroom ɗinta tana jin tsaki. Ƙarfe 4:30 Hurayya ce da Sama a kicin sun kammala aikin Aliyu. Bakin Hurayya cike da kek wanda ya ji coconut a ciki, tana ci tana faɗin, gaskiya ne anty. Da dare misalin ƙarfe 9 Hurayya ce ke karantawa Hajiya hadisai cikin Umdatul Ahkam. Sosai Hajiyan ke fahimta tana kuma jin daɗin yadda Hurayya ta kasance mai ƙwaƙwalwar ɗaukan karatu. Aliyu ne ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Hajiya ce ta amsa, ya sami kusa da su ya zauna tamkar zai shige jikin Hajiya kafin ya ɗaura idanuwansa akan Hurayya wacce ke sanye cikin rigar bacci, doguwar vest ce kaɗai sai ta ɗaura zani a kai. Hakan ya sa duk jikinta a waje yake, barin ma ƙirjinta da ya fito sosai. Kallo ɗaya Aliyu ya mata ya ɗauke kansa yana jin wani abu na harbin zuciyarsa. Ya riga ya gama aminta da cewa soyayyar ƙanwarsa ya gama kama zuciyarsa. Tun yana ƙaryata zuciyarsa har a yanzu ya riga da ya sadu da ya gano son Hurayya yake, ba wai tausayinta ba tun farko. Sai dai a kullum addu'a yake Allah ya danna son, domin bayi son ta yadda zai iya furta so ga yarinyar da ke duban sa a matsayin yaya ba kuma uba a gare ta. A yanzu wadda bata da tamkarsa, ta ɗauki matarsa a matsayin wacce bata iya ɓoye mata abubuwa da suka shafe ta. Wani irin ajiyan zuciya ya sauke, yana mai da dubansa kan littafin da ke gaban Hurayya. Ya Ali, sannu da shigowa. Hurayya ta faɗi tana dubansa. Yauwa sannu Malama Huri. Aliyu ya faɗa yana ci gaba da faɗin, Hajiya yau da ni ma da ni za a karatun aya. Ci gaba da karantowa. Wani babi ne ake karantawa? Ya yi tambaya yana sauke idanuwansa a kanta. Murmushi ta tana faɗin, kai yaya Aliyu, ni dai ba malama ba ce. Hajiya ai mun gama ma karatun sai kuma na gobe. Ta faɗi tana miƙewa domin barin gurin. Ai ko baki isa ba, come on dawo ki zauna sai kin yi karatun nan na ji yau. Aliyu ya faɗi yana duban ta. Gaba ɗaya gani yake babu alamun wasa a tattare da shi. Hakan ya sa ta kama ta zauna. Tana ƙoƙarin buɗe hadisin ne ya kai hannu ya karɓe yana faɗin, ba ni da kaina zan buɗo inda nake so a karanta min. Shi yake karantowa tana fassarawa tiryan tiryan. Aliyu yana sauraron ta tare da jin wani farin ciki na ratsa zuciyarsa. Sai ta kai inda ya kamata sannan ya rufe yana duban ta yake faɗin, ba laifi, ashe dai ƙanwar tawa ta kusa zama malamar ta gaske. Ya ƙare maganar cike da zolaya. Kallon sa tai tana turo da baki cikin muryar shagwaɓa take faɗin, kai ya Aliyu, ai dama ban ce malama ba ce. Ni dai na san ina ƙoƙari, ko ba haka ba Hajiya? Ta ƙare maganar tana duban Hajiya da ke sauraron su. Hankalinta ya koma kan kallon da take a TV. Haka ne kam, kina ƙoƙari sosai. Rabu da Aliyu, neman magana kawai yake. Hajiya ta faɗi tana ci gaba da kallonta. Tashi ta ta bar falon zuwa kicin. Kaf ta ɗauka ta zubar damammiyar fura da iya ta gama dama shi ɗazu da yamma. Madara ta ƙara a kai da siga ta sa spoon tana juya shi. Haka ta dawo falon kai tsaye kujerun kusa da Hajiya ta zauna tana ci gaba da juya furar. Duk abin da take idanuwan Aliyu yana kanta. Komai na Hurayya burge shi yake. Ƙaramin bakin ta ya tsira wa ido tana shan fura hankali kwance. Sauke idonsa yayi daga kanta ya miƙe yana ma Hajiya sai da safe. Sai a lokacin Hurayya ta dube shi tana faɗin, ya Aliyu, good night. Harara ya watsa mata yana faɗin, dube ta, sarkin shan zaƙi kawai. Duk ke kika shanye madara da sigan da ake ajiyewa a gidan nan. Ga yi na kin koya wa Hibballa, ita ma komai in bai ji zaƙi ba, ba ta sha. Ya ƙare maganar tare da tsare ta da idanuwa. Sunkuyar da kai tai tana dariya ƙasa-ƙasa.
Tana ci gaba da juya spoon cikin cup ɗin. Fita ya abinsa yana jin yadda zai yi kewansu ita da Hibballa. Kasancewa har yanzu duk bayan sati 2 yake zuwa Gombe. Washe gari tare da Samha Aliyu suka fito cikin shiri, yana saƙale da Hibballa a kafaɗunsa wadda ko wanka ba a yi mata ba a wannan lokacin. Samha kuma na riƙe da handbag ɗinta da jakan Hibballa mai ɗauke da komi na buƙata a ciki. Fat ɗin Hajiya suka nufa misalin ƙarfe 8:30. A tsaye suka gaisa da Hajiya, Samha ta fice bayan ta aje jakan Hibballa tana faɗin, "My angel baby ko da alamu Anty Hurayya bata tashi daga bacci ba." Hajiya ce ta amshi magana da faɗin, "Uwar son bacci ba bata tashi ba, amma yanzu ai dan dole mutuniyar za ta tada ta." Murmushi Sama kaɗai sai ta bar shashen tana duban Ali take faɗin, "To darling, sai ka dawo anty, ka kula min da kanka please, sai mun yi waya." Hajiya ta ɗauke kai daga gare ta tana mai barin falon baki ɗaya. Hakan ya ba Ali damar isa gare ta yana faɗin, "Okay my wifey, ke ma ki kula min da kanki." Yana sumbatar bakinta kafin ta zame ta fice tana masa bye bye shi da Hibballan. Atta Hibballa yana faɗin, "Sweetheart, je ki tashi Anty ki ce daddy zai tafi, kin ji?" Tamkar za ta iya faɗin abin da ya ce ta nufi bedroom ɗin Hajiya da gudu. Hajiya ne ta fito daga ɗaya bedroom ɗin inda yawanci kayan Huri da komai nata na ciki. Amma ta ƙi komawa ɗakin da zama, a cewanta ta riga ta saba da kwana tare da Hajiya. Sai dai lokuta da yawa takan shiga ta yi baccin rana ko in ƙawarta Hayat ta kawo mata ziyara su shiga nan. Aliyu ya gaida Hajiya ya yi mata sallama bayan ya ajiye mata rafar 20,000, 5,000 da ya ɗora a kai na faɗin, "Wannan na Huri ne ko za ta buƙaci yin wani abu." "Ai dai babu abin da kake buƙata Hajiya." "Babu Aliyu, Allah ya maka albarka ya ƙara buɗi. Ubangiji ya tsare gabanka da bayanka." "Amin Hajiya, bari in leƙa Hibba, kar dai tashin Hurayya take da gaske." Ya ƙare magana yana nufar bedroom ɗin Hajiya. A kwance ya tadda su Hibballa ta hau jikin Hurayya ta ƙara bugunta ta tashi. Shigan shi ya daidai da buɗe idon Hurayya akan Hibballa. Cikin muryar bacci take faɗin, "Kai my sweetheart, wannan bugu haka?" Ta ƙare magana tana kissing ɗin yarinya. "My angel, daddy zai tafi, ba za ki ce bye bye ba?" Aliyu ya yi magana idanuwansa a kansu. Sai a lokacin Hurayya ta san Aliyu ne cikin ɗakin. "Ya Aliyu, good morning." Hurayya ta faɗi tana gyara zaman zaninta da ke neman yayewa. "Morning my pretty sister, sarkin bacci." Ya faɗi yana saka kai idanuwansa a kanta. Yadda kalabanta ya zubo ya rufe fuskanta, sai ya ga ta yi mai wani kyau ga kwantaccen sajenta baƙi siɗik da ke sake fidda kyawun fuskarta. Ajiyan zuciya ya sauke a hankali yana jin wani yanayi a tattare da shi. "To ni zan wuce Hurayya, ki kula da karatu. Yau kuma Mr. Joy zai fara zuwa kuna lesson na abin da za ki rinƙa yi a SS1. Sai ki yi choosing wasu subject za kuna yi, kin ji?" "To ya Aliyu, Allah ya kai ka lafiya." Hurayya ta faɗi tana ƙoƙarin sauke Hibba daga jikinta. Ficewa ya bayan ya je ga Hibba ya sumbace ta, yana fita daga bedroom ɗin. Sallama ya wa Hajiya, Isa direba ya ɗauke shi zuwa airport. Wanka Hurayya ta shiga sai ta fito sannan ta yi wa Hibba ita ma. Hibba ta fara shiryawa bayan ta gama yi mata kwalliya. Kafin ita ma ta shirya kanta cikin doguwar riga ta Africa abaya. Rigar designer ce na gaske. Aliyu ne ya siya musu kusan kala shida shida ita da Samha. Design daban-daban domin akwai shi da sha'awan saka su. Ta yi kyau sosai a cikin rigan. Kalban da ke kanta ta ɗaure da ƙaton ribbon. Sai ɗaura ɗan kwalin rigan in style. Tana riƙe da hannun Hibba suka fito. Sai tashin ƙamshi suke. Hajiya na kallon su cike da so da ƙauna. Tare suka yi breakfast tana ba Hibba a baki har suka ƙare. Kuɗin da Aliyu ya bar mata, Hajiya ta bata. Sosai ta ji daɗin su, dama tana son siyan novels ita ma ta fara karantawa. Ta ji Hayat na faɗin ana ƙaruwa sosai, ka kuma ɗebe kewa. Hannun Hibba ta kama suka yi waje. Biliya ta samu ta bashi 3K cikin kuɗin. Bayan ta rubuta masa sunayen marubutan da take buƙatan littafin su. Sannan suka koma ciki. A nan falon suka zauna tana koya wa Hibballa karatun ABCD da su alifin ba'un. Sosai kuma yarinyar take nanata duk word ɗin da Hurayya ta faɗa mata. Shafa kan Hibballa ta tana faɗin, "Sweetheart na da ƙwaƙwalwa, ina son ki Hibballa." Cikin harshen Fulatanci take magana. Hajiya da Iya da ke zaune suna sauraron su ne suka yi dariya. Hajiya na faɗin, "Ai Hibba taki ce Huri. Allah ne ya sanya shaƙuwa a tsakaninku." Ita ma ta yi magana cikin harshen Fulatanci. Iya da ke tsinta abin da suke faɗi kaɗan-kaɗan ne ta yi murmushi tana ƙissima abubuwa da yawa na baiwa da Hurayya ke da shi. Tana ƙaunar yarinyar sosai cikin ranta. Haka suka dinga hirar su, idan sun yi Fulanci su yi Hausa, Hurayya ta yi Turanci. Wai duk so take Hibballa ta tashi tana jin duka yaren. To masu sauraro, Nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Hurayya. Mu kasance a cikin shirin.